Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima ya ziyarci jihar Kwara domin jajantawa bisa harin da aka hallaka mutane kusan 200. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ziyarci shugaban Bola Ahmed Tinubu tare da gabatar masa da bayani dangane da dawowar masu bauta sama da 100 da aka saki. Jami'an tsaro a jihar Zamfara sun samu nasarar lalata wani abun fashewa da 'yan bindiga suka binne a hanyar, wato a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Yayin da wato limamin Abuja ya bayyana cewar mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu zai zama kyakkyawan fata ga 'yan Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Asabar 18, wato 19 ga watan wato Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima ya ziyarci jihar Kwara domin jajantawa bisa harin da aka hallaka mutane sama da 150 a jihar. Mataimakin gwamnan ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ƙarfe 10:30 na safiyar yau Asabar. Shettima ya samu rakiyar gwamnan jihar Borno Babagana Zulum da Sanata Ali Ndume da Sanata Ovie Omo-Agege. Haka kuma ya samu tarba daga gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da wato kakakin majalisar dokoki ta jihar Yakubu Salihu da sanatoci da ke wakiltar Kwara ta Arewa. Sauran kuma akwai 'yan majalisar wakilai ta tarayya. Shettima ya kuma samu tarba daga shugaban jam'iyyar APC na jihar Prince Sunday Fagbemi. An hallaka mutane sama da 150 a wani mummunan hari da aka kai wanda ake zargi wasu 'yan ta'adda ne suka kai a ƙauyen Wuro da ke ƙaramar hukumar Kaiama a jihar. Harin da ya tada hankali matuƙa tare da ɗaukar hankalin shugabanni, wanda aka buƙaci a ɗauki matakin gaggawa. Tuni dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin aikewa da ƙarin jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro da kuma kuɓutar da yankin daga sake kai wani harin a nan gaba. Bayan umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar, babban sufeton 'yan sanda na ƙasa ya tashi tawagar ƙwararru na ɓangare daban-daban na jami'an 'yan sanda tare da wayar da umarni domin zagaye ƙaramar hukumar wajen ganin an dawo da tsaro tare da kare faruwar hakan a nan gaba. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ziyarci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke Abuja. Sanata Uba Sani ya ziyarci shugaban ƙasar a wata ziyara da ya kai masa jiya Juma'a da daddare, inda suka gana dangane da dawowar masu bauta sama da 150 da aka saki bayan da suka shafe makonni 2 a hannun 'yan bindiga. Gwamna Uba Sani ya yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa yadda yake bayar da goyon baya wajen ganin an tabbatar da tsaro a jihar. Sannan ya yaba wa jami'an tsaro bisa yadda suke ba da gudunmawarsu wajen ganin an tabbatar da tsaro a jihar. A yayin ganawar, Uba Sani a wata sanarwa da ya fitar ya ce ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayani dangane da sha'anin tsaro a jihar da kuma dawowar masu bauta sama da 183 da suka wato da aka saki a ranar Alhamis da daddare, wanda aka sake su bayan shafe makonni 2. An yi garkuwa da masu bautar a garin Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar, inda da farko gwamnatin jihar ta musanta, sai dai daga bisani kuma suka tabbatar da haka.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya ci gaba da jaddada aniyarsa na tabbatar da tsaro domin ganin an magance matsalolin da ake fuskanta na garkuwa da mutane da hare-hare. A nan kuma jam'iyyar APC a Najeriya ta sauya shugaban da zai jagoranci babban taronta na ƙasa da ta shirya tsarawa a watan Maris mai zuwa. A wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar jiya Juma'a, ta sanar da sauya gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma daga muƙamin shugaban taron, tare da naɗa tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari a matsayin wanda zai jagoranci taron. Sanarwar da sakataren jam'iyyar na ƙasa wato Sirajuddin Basiru ya sanya wa hannu, ya ce an ɗauki matakin sauyin ne bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Jam'iyyar ta sanya ranakun 27 da 28 na watan Maris domin gudanar da babban taron. Sannan ta ce za su sanar da wato sauran kwamitocin da za a samar a nan gaba. Haka kuma jam'iyyar ta ƙara yawan mambobin kwamitin daga 73 zuwa 90 da suka haɗa da Sanata Barry Mpigi da kuma wasu ƙusoshi a cikin jam'iyyar. A sauye-sauyen da aka yi, tsohon shugaban majalisar dattawa Anyim Pius Anyim ya zama mataimakin shugaban kwamitin, yayin da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya kasance mataimakin shugaban na biyu. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Limamin da ya jagoranci ɗaurin auren 'ya'yan ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle, Farfesa Lukman Zakariya, ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu addu'a, yana mai cewar mulkinsa zai dawo da kyakkyawan fata a cikin al'umma. Farfesa Zakariya ya yi addu'ar ne a ranar Juma'a a masallacin ƙasa da ke Abuja, yayin da shugaba Tinubu ya halarci ɗaurin auren, inda ya wakilci 'ya'yan Matawalle a matsayin uba ga amarya da ango. Haka kuma shugaban ƙasar Sao Tome da Principe Carlos Manuel Vila na daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron. Limamin ya ce, wato ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya baiwa shugaban ƙasar wanda ke wakiltar kowa lafiya da tsawon rai, ya kuma ba shi wato nasara da albarka a shugabancinsa. Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya aurar da 'ya'yansa mata guda biyar: Maryam, Safiya, Farida, Nana Firdausi da Aisha, yayin da 'ya'yan maza su ma biyar suka kasance akwai Ibrahim, Abdul, Surajo, Bello da Fahad. Shugaba Tinubu ya yi waliyancin amarya a madadin iyalan Matawalle, inda limamin ya kuma ya yi addu'ar Allah ya albarkaci auren, ya ba ma'auratan zaman lafiya da nasara a rayuwarsu. Gwamnonin jihohin da 'yan majalisar tarayya, mambobin majalisar zartarwa ta tarayya, manyan hafsoshin tsaro, 'yan diflomasiyya, sarakunan gargajiya, malamai da sauran al'umma ne suka halarci ɗaurin auren. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da gazawa a sha'anin tsaro, wanda ta bayyana hakan a matsayin koma baya da ake samu a kan sha'anin tsaro na ƙasar. Sannan ta yi alawadai da hare-haren da aka kai a kwanan nan da ya yi silar rasa rayuwar mutane da dama. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi, ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta buƙaci shugaban ƙasar ya sanya dokar ta ɓaci a kan tsaro saboda yadda ake kashe al'umma da ba su ji ba ba su gani ba. Sannan jam'iyyar ta nuna damuwarta matuƙa kan yadda har ƙasashen ƙetare ne ke nuna sha'awar tallafawa Najeriya a sha'anin tsaro, wanda ta ce hakan ya nuna tsantsar gazawar gwamnatin. Ta ce idan aka yi duba da yadda ake samun kashe-kashe tun bayan zuwan wato tun a baya zuwa yanzu, ya nuna cewar matakan da ake kai a yanzu na tsaro ba sa amfani. Jam'iyyar ta yi alawadai da kisan mutane sama da 170 da aka yi a jihar Kwara wanda ya faru a ranar Talata. Ta ce garkuwa da masu bauta da aka yi a Kaduna da kisan mutanen da aka yi a Kwara ya nuna gazawar gwamnatin. A nan kuma jami'an tsaro a jihar Zamfara sun samu nasarar lalata wani abun fashewa da 'yan bindiga suka binne a hanyar Tsafe zuwa Gusau. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Yazid Abubakar, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar. Ya ce jami'an 'yan sanda ƙarƙashin SP Abdulrazak Musa Hassan ne suka jagoranci lalata abin fashewar da aka binne a jiya Juma'a. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka binne abin fashewar a hanyar Ɗanjibga zuwa Ƙuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar. A cewarsa, sun samu nasarar lalata abin fashewar da aka binne. Jami'an tsaro a jihar sun buƙaci al'umma da su ci gaba da kasancewa masu sanya ido tare da bayar da cikakkun bayanai ga jami'an tsaro da kuma goyon baya wajen ganin an magance matsalar tsaro da ayyukan 'yan bindiga a jihar. Jami'an dai na wato 'yan bindigan na amfani da hanyoyin wato hanyar wajen kai hare-hare a jihar Zamfara, Katsina, Kaduna, Sokoto, Kebbi da Niger, wanda suke kai hare-hare da yake silar rasa rayuwar mutane da kuma yin garkuwa da mutane. A tsakanin watan Yuli zuwa watan Yunin 2025, an hallaka wato an yi garkuwa da mutane 4,722, yayin da aka samu hare-hare guda 997, sannan an hallaka mutane 762. Haka zalika, 'yan bindiga sun buƙaci kuɗin fansa da ya kai naira biliyan 48, amma an ba da kuɗin fansar da ya kai naira biliyan 2.57. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da sauran abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.